Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Manzon Allah ya kasance mai tsananin tausayi hatta ga wanda yake ba musulmi ba. A cikin shekara 2 kacal, musulmi kafiran duniya suka ga halayensa suka musulunta. A cikin wannan shekara biyun, Ummu Habiba, yar Abu Sufyan, babanta a matsayinsa wanda yake shugaban munafukan duniya hatta bayan musuluntarsa, wanda yake ya kasance mai tsananin takurawa musulmi da manzo, ya musulunci na cikin tulaka, ana ba shi rabon mu'allafata qulubuhum. Amma da suka yada suka saba alkawari, ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi, ya zo ya ga yarsa, yarsa ta hana shi hawa shimfiɗar da manzo yake shimfiɗawa, amma manzo ya nuna mata ta yi kuskure. Ta ce ai shi ne shugaban kafiran duniya. Manzon Allah ya ce babanki ne. Idan bai cancanci girmamawa ba domin yana shugaban kafiran duniya, shugaban masu gaba da ni, ya cancanci girmama saboda babanki ne. Ina ma dai mutane sun san musulunci, sun san halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka manzon Allah ya kasance yana tsananin kiyaye haƙƙin mutane. Ya ishe misali, mun yi nuni a bayani na farko cewa hatta da abinci yakan ƙi ci saboda mutane. Me yasa ba cin albasa da tafarnuwa? Saboda gudun kada mutane su ji warin tafarnuwa daga gare shi. Abu mamaki, idan ya ci abinci sai su ɗe hannunsa, sannan ya samu wani kyalle ya goge hannunsa, ya kuma wanke hannunsa da ruwa. Abin mamaki. So da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance ƙololuwar halaye na gari. Idan muka waigi abubuwan sawa da abubuwan da yake shafawa a jikinsa, ya zama babban misali a cikin rayuwar mutane. Imam Ja'far Sadiq, wanda yake imami na shida daga Ahlul Bait, halifofin manzon Allah 12, yana cewa manzon Allah ya kasance yana kashe wa turare kuɗi fiye da yadda yake kashe abinci. Ya kasance mai tsananin tsafta. Babu wani mutum da rana ɗaya da ya taɓa ganin mutum manzon Allah sallallahu alaihi cikin dauɗa ko cikin wari. Ba ma jikinsa irin namu ba ne, muƙaddara jikinsa irin namu ne, turare da yake amfani da shi ba zai yiwu ba ka samu manzon Allah ba kan shi. Ana gane manzon Allah ya wuce waje da jin ƙanshin turare, abin mamaki. La ilaha illallah, sallallahu alaihi ya Rasulallah. Za ka ji mutane sun ce a ko da kafiran Maka lokacin za ka ji Muhammad ya wuce wajen nan, ya ka gane? Na ji ƙanshin turarensa. Abu mamaki. Imam Sadi yana cewa yana kashe turare kuɗi fiye da yadda yake kashe abinci. Saboda haka ya kasance mai tsananin tsafta, yana ƙanshi, ƙanshinsa mai daɗi ne, mai sauƙi. Ya kasance yana amfani da almiski wani lokaci, kuma komai duhun dare kana iya gane yana wajen da ƙanshinsa. Duhun dare ba fitilu a wancan lokaci kamar irin wannan zamanin. Da duhun dare idan mutum zai wuce, mutum ba saninsa, sai dai ce sannu sannu. Amma idan manzon Allah ne zai ce salamu alaika ya Rasulallah. Saboda me? Dan an gane shi ta fuska, dan an gane shi ta kanshi. Wannan shine annabin rahama. Ya kasance yana taje gashin kansa da gemunsa da matajin ƙarfe ko na itace a wancan lokaci da ake yi. Kuma matansa suna taje masa gashinsa da gemunsa.
Idan wani sililin gashi ya faɗo daga kansa ko daga gemunsa, sai ta ɗauka ta samu. Wannan su ne ummatul muminin da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sau da yawa sukan taje masa gemunsa sau biyu a rana. Idan ya fita su taje masa gemunsa da safe, idan ya da rana su sake taje masa gemunsa. Gemun manzon Allah gemun sunna ne mutane. Yana da kyau mu san da wannan. Shi ya zo da sunna kuma gemun sunna ne. Manzon Allah baya bari gemunsa ya wuce kamu ɗaya. Wannan ita ce sunnan manzon Allah a gemu. Baya bari ya wuce kamu ɗaya. An yi saɓani, ba masu mu shiga matsalar fikihu domin muna akhlaq ne, cewa me mikdarin gemu. Shin gemu ya kasance a cikin Laraba da manzon Allah ya zartar da shi a matsayin al'ada ya zartar da shi, ko a matsayin risala kamar sallah? Da yawa wasu malamai sun tafi akan cewa a matsayin al'ada ne. Su ko hukunce-hukuncen da aka zartar da su a matsayin al'ada suna ta'allaka da al'adun mutane ne. Shi yasa wasu suka tafi akan ma'anar hadisan wajabcin barin gemu. Shin ana duba al'ada ne ta mutane wanda in gemu ya zama daraja a cikin al'umma dole a bashi domin aske shi wulaƙanta kai ne? Ta yadda idan ya zama al'ummar da ba ruwanta da gemu ba ta ganin gemu daraja, sau da haka ba wajibi ba, ba wani sunna ba ne ajiye shi. Wannan matsalolin daban, insha Allah a wakilta shi zuwa ga ajin fikihu, ɗalibai su koma aji su yi bincike kan wannan, bincike mai yanci, ba bincike na gadon abin da aka gada littafi ba. So da haka yanzu Allah sallallahu alaihi ya kasance yana sanya turare, ya kasance yana duba madubi, yana duba ruwa idan ya rasa madubi domin ya gyara kansa. Ya kasance yana gyara ƙeyarsa, gashin bayansa kenan, ƙeyarsa. Yana ado ga sahabbansa, ballantana matansa, da ya fito za a gan shi cikin ado. Yana cewa Ubangiji yana son bawan da idan zai fita cikin mutanensa ya shirya musu, ya yi musu ado. Sallallahu alaihi ya Rasulallah. Yana sahabbansa ado, yana matansa ado. Wannan shine annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi. So da haka manzon sallallahu alaihi wa alihi yana wa matansa ado. Ina mutanen da suke ta yada mace ta yi namiji ado, suka mance da namiji ya mace ado? A cikin bayaninmu na zamantakewar iyali mun yi bayani nuni da wannan cewa fa adon nan fa ɓangare biyu ne. Za ka ci kwalliya ka yi ado a cikin gida ta yadda da matarka za ta ganka adonka zai ja ta. Ita ma me za ta ci kwalliya ta yi ado ta zauna, da ka ganta za ta ja ka. Haka ake so. Manzon Allah ya kasance adonsa yana fisgar matansa zuwa gare shi, adansa yana fisgar sahabbansa da jazaba zuwa gare shi, ga kanshi ga ado. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mu duba mu ga yadda yake amfani da madubi. Idan bai samu madubi ba, ya samu ruwa ya duba domin duba fuskarsa. Hakanan ma a tufafi, hakanan ma a tufafi ya kasance tufafinsa tufafi ne wanda suke mai tsafta, masu haske. Tufafi ma suna cikin abin da yake mai bisa al'ada. Abinci yana cikin abin da aka zartar bisa al'ada. Ba zai ba ka ce da'iman manzo yana cin dabino, dole a yi mun odar dabino daga wata ƙasa. Manzon Allah yana cin dabino ne a matsayinsa na abincin yankin. Idan ka samu dabino ka ci, ba laifi. Idan baka ci dabino ba, baka yi laifi ba. Shi yasa matsalar tufafi, matsalar abinci, matsalar nau'in gashi a jikin mutum kamar gemu da sauransu suna daga cikin matsalar da suke kan teburin bahasi, cewa musulunci ya zo ne domin ya zartar da al'adun mutane. Shi yasa ma za mu ga 'yan sanda biyu da aka turo daga Shahar bin Bazan daga Bahrain, cewa su kamo manzon Allah su miƙa shi zuwa Bahrain, shi kuma miƙa shi zuwa Kisra na Farisa, saboda reni. Sun ɗauka ko manzon Allah da suka zo washe, da yake sun yi doguwar tafiya ba gemu, sai suka aske gemunan su sai gashin baki tuzu tuzu. Da suka zo washe gari manzo ya ce haka?
Sai suka ce mu Ubangijinmu, suna nufin Shahar bin Bazan, yana umartar mu da ya aske gemu da cike gashin baki. Sai ce ni kan Ubangiji na bai umarce da haka ba, ya umarce da cika gemu na ne da kuma sausauta gashin baki. Ma'ana sai sa suka sai zuwa take cewa ma'anar Ubangiji a nan me ma'ana al'adun mutane da ake girmama su zurtattu ne. Su ubangijin su ga abin da yake ma'ana su al'adar su gata, sai Ubangiji ka gani sai suka ce Ubangijinmu, ma'ana al'adun su ga su. Ala'ayi hal wannan bahasi ne wanda yake a kuma littafi kamar yadda muka ce muhimmi tufafin manzon Allah ma yana cikin mai tufafin al'adu. Ba zai yi ba kamar na san wani daga cikin bayan Allah, Allah ji rai, Allah ya sanya shi cikin jannatul firdaus ala, ya taɓa cewa tun da manzon Allah zani yake sawa a lokacin Laraba zani suke sawa da kuma mayafi, shi ma zai sa zani da mayafi ko riga, suna sa riga suna sa mayafi duka biyu kamar abin nan, shi ma zai sa zani da mayafi ya je jami'a. Aiko da ya sa zani da mayafi ya shiga biyu ke an kwashi kallo da dariya da izgidi da menene, wasu hattun tsiya suke kamar su faɗi saboda dariya, wasu ma suna ganin wancan ya taɓa mahaukaci ne. A gani ba ya kasa ganin cewa kowane muhalli da me da hukuncinsa, kowane muhalli da hukuncinsa. So da haka ba zai yi ba ka ce ba zai yi ba ka ce wai za ka abin nan saboda me, saboda ka manzo Allah yana sa riga kai ma za ka sa riga irin ta kaza da kaza da sauransu. Wannan ba haka yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa yayi ne bisa al'adun mutanen. So da kai ma idan za ka yi za ka kiyaye ne bisa me, bisa al'adun mutane. Insha Allahu kusan za mu dakata haka nan, za mu ci gaba idan mun dawo. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.